Tambaya ce zuwa ga dukkanin ɗaukakin malami ko wane ne shi, domin wato da yawa daga cikin malamai sun ce shi Ƙur'ani ba a gane shi, ba zai yiwu a taɓa gane Ƙur'ani a ce za a yi addini da shi ba. To shi ne ni kuma na ce to shi kenan, tunda malamai sun faɗi haka, kuma su malaman nan kaga suna da tarin ilimi wanda ba za ka ce a matsayinka kamar ni wanda bai karatu ba, kaga ba zan ce zan faɗi abin da ko in san abin da ba su sani ba, ba zan ce haka ba. To illa iyaka idan na ga abin da ban fahimta ba, ban gane ba a abin da aka ce ana ganewa, to kaga sai in karanto shi, sai na yi tambaya, sai a fahimtar da ni shi ko a ganar da ni shi, sai in yi aiki da shi. In kuma ba a fahimtar da ni shi an ganar da ni shi ba, to dama shi ina sane da wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani game da shi wannan abu da za a karanta ɗin, domin ayoyin a cikin Alƙur'ani Allah yana ta mana ishara cewa zai sanar da annabi shi Alƙur'anin ba zai manta ba. Har ma Allah na lallashin annabi yana cewa idan an karanta maka Alƙur'ani to ka yi a hankali, ka bari Allah ya ce shi zai zo ya tara maka Ƙur'anin a cikin wato ƙirjinka, kuma sannan Allah shi zai zo yi maka bayani. To amma kuma sai na ga wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 538, aka ce haddasana Ahmadu bin Abi Raja, haddasana Abu Usamata an Hisham bin Urwata an abihi an Aishata qalat sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan yaqra'u fi suratin bil-layli faqala yarhamuhullahu laqad azkarani kaza wa kaza ayatu kuntu unsituha min surati kaza wa kaza. Ƙarshen hadisin kenan, bari in nuna ma shi ka gan shi. Ka gan shi? Ka ga hadisin? To wannan shine hadisin da nake tambaya a kansa. Hadisin an ce shi annabi wato ya ji wani mutum yana karanta wato wata sura a cikin dare, wato sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yau wannan mutumin addu'a, yake yin masa addu'a kan cewa yarhamuhullahu, Allah ya rahamce ka, Allah ya rahamce ka. Domin me? Sai Allah ya ce, sai annabi ya ce laqad azkarani kaza wa kaza ayatu kuntu unsituha min surati kaza wa kaza. Yace haƙiƙa ka tuna min da wata aya ta kaza da kaza wacce na manta a cikin sura kaza da kaza. To kaga misali wannan hadisin wallahi tallahi ban fahimce shi ba. Dan Allah, dan annabi malamai, dan girman Allah a ɗauko hadisin nan, dan girman Allah a zo a fahimtar da ni inda Allah ya ce zai sanar da annabi Ƙur'ani ya manta. Dan girman Allah malamai, wallahi abin da yasa kuke ga kamar mun halaka, na rantse da Allah muna karanta hadisan nan ba ma karanta su ba ne, amma muna ganin hadisin da kamar ya ƙaryata kwata-kwata annabtar ma da aka ba mu annabi. Yanzu kaga misali wannan hadisin ya ce annabi ne iji wani mutum yana karatu da daddare, sai shi annabi ya ce wannan mutumin yarhamuhullahu, Allah ya maka rahama, haƙiƙa ka tuna min da wata aya ta kaza da kaza wacce na manta a cikin suratu kaza wa kaza. To dan girman Allah, dan Allah, shi wancan mutumin da yake karatu da daddare da shi da annabi wane ne ya fi wani sanin Ƙur'ani kenan? Wane ne wanda aka yi wa wahayi har bai manta ba? Shi annabi gahi an ce ya manta wahayi, shi kuma wancan mutumin da a hadisin ba a faɗi sunansa ba, amma na san malamai za su fito su gaya mana sunan mutumin, sannan za su gaya mana wacce sura ce annabi ya manta da ita ta kaza da kaza, wacce aya ce annabi ya manta da ita ta kaza da kaza. An ce ana gane hadisi, to ni dai gani na shigo hadisi ba, na fara karanta hadisi amma bana ganewa. Saboda haka ga hadisi na biyu kenan, domin akwai na farko da na zo na nemi ba'asi a kansa, wanda suke zagin annabi suke cewa annabi bai iya rubutawa ba, bai iya karantawa ba. Kuma ni sai na shiga cikin Sahihul Bukhari na ga hadisi an ce gashi annabi lammastar da bin nabi sallallahu alaihi wa, hadisin dai daga Ibn Abbas ne. Ƙala ya ce, lammastar da bin nabi sallallahu alaihi wasallam wata uhu ƙala, ituni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu. Allah ya sa na karanto gurin daidai. Annabi ya zo rasuwa lokacin wafatinsa, rashin lafiyarsa ta yi mai tsanani lokacin wafatin, sai ya ce to ituni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu. Annabi ya ce ku zo min da abin rubutu, zan rubuta muku abin da ba za ku bata ba bayana. To a nan kaga annabi ashe ya iya rubutu, tunda har gashi annabi yana cewa a kawo masa abin rubutu zai yi rubutu.
To shi ma wancan hadisin yana da kyau a warware min shi don Allah in fahimta. Tsakani da Allah, ni dama dan bana gane hadisi ne yasa in ke ce muku ba maganar Annabi bace. Amma na rantse da Allah, in dai zan dinga kawo hadisi kuna warware min yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan yadda maganar Annabi ne. Allah dai ya ce zai sanar da Annabi Qur'ani, ba zai manta ba. Kai, Annabi ana faɗar Qur'ani yana faɗa, Allah ya ce a'a, ya bari, Allah shine zai tara masa Qur'ani a kirjinsa, Allah shi zai sanar da shi, kuma Allah shi ne zai zo yi masa bayanin Alqur'ani. To yau kuma sai na karanta hadisi a cikin Bukhari, ga nan hadisi na 538, ya ce shi kuma Annabi ya manta sura kaza da kaza, ya manta aya kaza da kaza. To a zo a warware wannan matsalar, ina sauraro, zuciyata a buɗe take. Magana ka je kai min sharri ko kai min kasafi ko ka dinga mutum ko ku dinga haɗa kai za ku yi sharri, duka wannan ba shi ba ne. A zo ai abu a ilimi. Eh, in kana ga malami ne ma kai, ka zo a karanto maka hadisan ka yi bayanin su. Ni dama ganewa ne ban bai yasa an ce ba magana Annabi ba ne. Amma wallahi in na gane bi zan. Dama ina yi ne dan na bauta ma Allah, kuma ina yi dan Allah ya ban lada. Amma tun da kai ka gane, ni ban gane ba, ni ina gane Qur'ani, to kun zage ni, kun tsine mun, kun ce ni dan wuta ne, Qur'ani halakarwa yake yi, in ka bi Qur'ani ka bi halaka. To yanzu Qur'anin shine in ce to zan dawo na ɗauko hadisin, in ban gane ba sai in fito da shi, sai a yi mun bayani, sai na gane in gaskiya ne. Kaga in na bi ni zan je in shiga aljanna, in na ƙi bi to kaga kun fita haƙƙi, kun ganar da ni. A fito a yi bayanin wannan hadisin, ga Annabi ya manta sura kaza da kaza da aya kaza da kaza. Shin dama Annabi Allah ya ɗau alƙawarin, wato da ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila, duk da bari mu ƙyale Qur'ani tunda kun ce kala kata ne, mu tsaya ma iya hadisin, a zo a warware mana shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا للذي رفع السماوات بغير أمد ترونها، وأصلي وأسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. Baya ga yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, yan uwa, in kun saurari wannan bawan Allah, ya zo da wani salo, sai ya ce tambaya yake yi. Waya wannan hadisi a fahimtarsa ya ci karo da ƙur'ani. Bayan ya ci karo da ƙur'ani, ya kawo irin dai abin da shi ya fahimta, ya ce bai fahimta ba, tambaya yake yi. To abin da nake so in ce wa 'yan uwa, Allah ya sani, don wanda suka saurari wannan makaɗa a nasa, don su zan ba da amsa, amma ba don shi ba. Abin da ya sa na san ba tambaya yake ba, na san shi, na san aƙidarsa, magana ce ta ya zai yi ya nemo sababi ko dalili da zai jefa shubuha a zukatan mutane su ƙaryata hadisin manzon Allah. Wannan shine burinsa kawai. Saboda haka, abu na farko, kai da kanka ka kama kanka a cikin maganar baki ɗayanta. Kace tambaya kake yi, ganewa ne baka yi ba. Sannan kace in aka ganar da kai za ka dawo ka bi hadisi. To tattaunawa wacce za a yi da kai, ni na san ba amsa kake nema kai aiki da hadisi ba. Domin me? Domin ai a gurinka tun daɗewa daman hadisan ƙarya ne. Zancen hadisi kaza a fahimtar da kai baka fahimta ba, ba wannan ne zancen ba. Saboda haka ji tsoron Allah, ka fito gaskiya, ka ce mana kawai wannan hadisi ban yadda da shi ba kai tsaye, ba wai a fahimtar da kai ba. Amma zan yi bayani ne dan masu sauraro. Abu na farko, shi hadisi ai daman ba za ka gane ba, kai dai daman ba za ka gane ba. Don me? Koya ake a gaban malamai, ba ɗauko littafi ake da aka yi translation ko da Hausa ko da Turanci ka gama fahimtar hadisi a haka ba.
Yan uwa, in kun duba hadisin da ya ɗaga, zaka ga littafi ne wanda aka yi translation da boko dai a taƙaice, da Turanci ne ko da Hausa ban iya ganewa ba, amma dai translation ne, ba zuwa ya koya a gurin malami ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba shi da kafa'a ilmiya wacce zai ɗauko sharhohin malamai ya karanta ya ga me suka ce akan abin da shi yake zaton yayi karo din. Amma fa simple magana ce wacce wallahi ko ƙaramin yaro in dai aka karanta masa ayoyin, aka karanta masa hadisin, zai gano wani abu. Ga misali, ayar da ya karanta ya yi itimadi da ita, babu kaman faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, "Sanuƙuri'uka fala tansa", da sannu za mu karanta maka Ƙur'ani, ba za ka manta ba. Sai ya ce shi kuma wancan hadisi ya zo ya ce manzo Allah ya manta wani abu. To amsar farko a nan gurin, wacce ko a ita na tsaya ta raba gaddama, ta warkar da shi in shiriya yake nema, ya karanta ayar da take gaban wannan ayar da Allah ya ce fala tansa, ba za ka manta ba, sai ya ce illa ma sha Allah. Wannan istisna'i ne aka yi cewa ba zai manta ba sai fa abin da Allah ya so ya manta. Abin da Allah ya so ya manta zai iya mantawa. Kaga daga nan zancen ya kare ba. Idan da shiriya yake nema, idan da da gaske yake tambayar da yake fahimta yake nema. Ga amsa a cikin Ƙur'ani, sanuƙuri'uka fala tansa. Faɗin Ubangiji fala tansa, Allah ɗin da kansa sai istisna'i ya ce illa ma sha Allahu, ya'ani illa ma sha Allahu an tansahu fatansahu, sai abin da Allah ta'ala ya so ka manta sai ka iya mantawa. To abu na biyu, me malaman musulunci suka ce a ƙarƙashin wannan hadisin? Kai yanzu matsalarka hadisin ma baka yarda da shi ba, ballanta na bayanin malaman musulunci. Don haka wannan bayanin wallahi zan yi ne dan masu saurare, amma ba don kai ba. Ka duba littafin Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari, ya yi bayani akan wannan hadisin a cikin ba juz'i na 11, babin faɗin Allah ta'ala wa salli alaihim. A ƙarƙashin wannan babin sai ya ce, bayan ya kawo hadisin gaba ɗaya, sai ya ce ƙalal jamhuru, jamhurin malamai sun ce ya juzu alan nabi sallallahu alaihi wasallam an yansa shay'an min alƙur'ani. Ya halatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta wani abu a cikin Alƙur'ani ba'ada tabligh, bayan ya riga ya isar da wannan abin na Ƙur'ani, ya karanta wa sahabbansa, sun rubuta, sun haddace. To zai iya yiwuwa ya manta wani abu daga ciki, amma la ya alaihi, ba mantuwa ta dindindin ba. Abin ya ɗan kauce ɗan lokaci kaɗan ya dawo. Wannan ya halatta ga shaksiya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika yajuzu, ay wa kaza yajuzu an yansa ma la ya ta'allaqu bil iblagh. Ya halatta manzon Allah a shaksiyarsa ya mance abin da ba shi da alaƙa da isarwa da al'umma. Wa yadullu alaihi qawluhu, sai malam ya ce faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sanuqru'uka fala tansa illa ma sha Allahu, wannan yana tabbatar da wannan abin da ya faɗa. Sai ce annisiyanu min annabi sallallahu alaihi wasallam li shay'in min alqur'ani yakunu ala ismaini. Mance wani abu na Alqur'ani ga manzon Allah, wannan din ya rabu rabo biyu.
In dai fahimta kake so, ka tsaya ka ji. Na ɗaya, nisyanuhu allazi yatadhakkaruhu an qurbin, mance wani abu wanda abin ya tafi daga kwakwalwarsa amma a kusa ya tuna. Wannan shine nau'i na farko, shine ne bayani akai. Wazalika tab'un qa'imun bi tab'il bashariya ko bi tiba'il bashariya. Wannan wani abu ne da yake tsayuwa a ɗabi'a irin ta mutuntaka. Wa alaihi yadullu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, akan wannan ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud a maganar rabkanwa ya ce, inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kaman ku, an sa kamatan sauna, ina mantuwa kaman yadda kuke yi. Wannan ita ce nau'i ta farko, ya mance wani abu na Ƙur'ani a wani ɗan lokaci kuma abin ya dawo masa. Wannan shine abin da ya faru a wannan hadisin. Ya mance waɗannan ayoyi ko wannan aya wani ɗan lokaci, to shikenan da wannan mutum ya zo yana karantawa sai ya tuna. Shine ma'anar asani. Mantuwa ta biyu wacce manzon Allah yake yi, an yarfa'ahu Allahu an qalbihi ala iradati naskh tilawatihi. Allah ya ɗauke wannan abin daga zuciyar manzon Allah domin shi Allah ɗin yana nufin ya soke tilawar wannan karatun. Wannan ɗin shine daidai da faɗin Ubangiji, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mislaha. Ba wata aya da za mu shafe ta, aw nunsiha, ko mu mantar da karatunta gaba ɗaya, manzon Allah sallam ya nemi karatun ya rasa. Allah yana yin haka wani lokacin idan yana so ya canja wannan ayar da wata, ma'ana ya tafiyar da wannan daga kwakwalwar manzon Allah kuma zai saukan masa wata a madadinta. Wannan nasikh wal mansukh ba hadisi ba ne, ba maganar wani malami ba ne, Qur'ani ne ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mislaha. Kaga cewa aw nunsiha, ko mu mantar da ita, to wannan ita ce mantuwa nau'i ta biyu. Allah yana mantar da manzon Allah wani abu domin ya zo da wani abin canjin wannan din. Wa iza baddalna ayatan makana aya kenan. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, sai ka ce wace aya ce wannan? Malamai sun yi bayani, suka ce wannan ayar, a tambayar ka ta biyu kenan ko ta uku? To wannan tambayar da a taƙaice wacce ka ce wannan ɗin wace aya ce, malamai sun yi bayani. In ka duba littafin Aunul Ma'bud, Aunul Ma'bud sharhu Sunan Abi Dauda, sharhi ne na Sunan Abi Dauda. Waye mai littafin? Abu Tayyib Muhammad Shamsul Haq shine mai wannan littafi na Aunul Ma'bud. Yace wannan ayar ita ce wa ka ayyin min nabiyin qatala ma'ahu rabbiyuna kasirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'uhu wama da'ufu wama stakanu wallahu yuhibbus sabirin. Wannan ita ce ayar da manzon Allah din ya manta, yana karantawa shi sai ya ji ya tuna. Wannan kenan. Saboda haka in dai ka iya yadda da wanda suka fi ka ido a hadisin, wanda suke masana ne a fannin, to bayanin da suka yi kenan. Ya halatta manzon Allah ya yi mantuwa, amma ga irin mantuwar, ko dai wacce take ta ɗan lokaci abin ya ɓace mara daga baya tuna, ko kuma cikin abin da ya riga ya isar da saƙonsa zuwa ga al'umma. Haka abu malaman suka yi bayani. Akwai mantuwa wacce batta yiwuwa ga manzon Allah, ita ce ya mance abin da already bai isar zuwa ga al'umma ba. Ɗaya kenan. Ko kuma wani abu da zai ɓace masa gaba ɗaya Fau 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 ya tafi kenan, sai fa idan Ubangiji yana so ya kawo madadinsa. Saboda haka ina ganin wannan amsar ya isa a ce ta gamsar da kai, idan dai da gaske abin da kake faɗa gane hadisi ne ba kai ba. Amma a gaskiyance, zancen gaskiya shine babu yanda za a yi ka gane hadisi daga ɗaukar littafi na fasara boko kuma har ka gamsu 100% da wannan hadisin. In ka gane wani, wani kuwa sai ka je makaranta. Da haka algafata malam, malam, wace makaranta ka je? A gurin wani malami ka karanta hadisin? Karatun hadisin ka zo kana yin sa based on wai abin da wani ya tarjama maka. Ta ya za a yi da ka gane? Ai baka ba hanyar da ake gane hadisi ba. Shi yasa fitowar ka social media ka ce wai tambaya kake yi, ni na san ba tambaya kake yi ba. Da gurin malami za ka je ka buɗe littafi. Wannan kenan. Abu na gaba, ko kuma sai dai in ce ƙarin bayani dangane da abin da malamai suka ce akan shi wannan hadisi. Duk abin da manzon Allah ya manta, na karanta maka na ce ya halatta ya manta, amma duk abin da ya manta baya zama a ya manta din mantawa tazarci. Bale na ma wani ɗan lokaci ya manta wannan abin ya dawo. Wannan ba wani abu ne wanda yake sabo ba a gurin su masu karanta hadisi, sun san zancen. Kai saboda ba fannin ka ba ne, balma kai a gurin ka duka hadisan ƙarya ne, shi yasa ba za ka gane ba, kuma daman baka ba hanyar da za ka gane ba. Abu na uku da nake so in maka tsokaci akai, a cikin bayanin ka sai ka ce wai saboda kun riƙe Ƙur'ani an ce muku riƙe Ƙur'ani ɗin halaka ne. Ina so in rantse maka da Allah, billahi azimi, ba ku fi mu san Ƙur'ani ba, ba ku fi mu aiki da Ƙur'ani ba. Ballantana ka ce wai an ce maka in ka bi Ƙur'ani ka halaka. Ai Musa, saboda tsabar imani da Ƙur'anin nema da sansa, sai muka haɗa da Ƙur'anin da bayanin Ƙur'anin muka imani da su. Ai muhallin niza'in tsakaninmu da ku ba Ƙur'anin ba ne. Muhallin niza shine bayanin Ƙur'ani, kuka ce ba ku yadda ba daga wajen wanda ya kawo Ƙur'ani. Kuma duk wanda bai yadda da bayanin Ƙur'ani ba, to shi ma Ƙur'anin bai yadda da shi ba, domin shi ma Ƙur'anin ba kai da Ubangiji ta'ala miƙo maka shi sukun da guda hakan nan a matsayin littafi ya ce ga Ƙur'ani ba. Waɗanda ka ce ba za a saurari bayaninsu ba, ta hanyar su Ƙur'anin ya biyo. Su suka san kowace aya a ina aka saukar da ita, da wani dalili aka saukar da ita, me ya faru lokacin da aka saukar da ita. Kuma sai ka ce ba a san bayanin su ko ƙwaya ɗaya, sai dai Ƙur'ani ya fassara Ƙur'ani. Wannan kuma yanda ka san Ƙur'ani yana fassara Ƙur'ani, to haka kuma hadisi yake zuwa yana fassara Ƙur'ani. Kai, ba hadisi kaɗai ba, bayan fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani, akwai fassarar Ƙur'ani da ahadisin nabawiyya, akwai fassarar Ƙur'ani bi aqwalis sahaba, maganganun sahabbai. Bayan wannan akwai fassarar Ƙur'ani kuma bil lugatil arabiyya, mujarradin luga tana taimako wajen a gane Ƙur'ani. Sannan karanta asbabun nuzul yana taimako wajen ma'anar Ƙur'ani ta fito. Sannan sanin nasikh wal mansukh yana sawa ka gane wacce ce aya muhkama, wacce ce kuma an daina aiki da ita. Amma ku ba ɗaya, kun ɓarata kawai. Ƙur'ani shine za ku yi ibada da shi ta kowace fuska, don haka sai zamanto an kasa gane ma wanne ne ba wanne ne ba. Yanzu a cikinku akwai waɗanda suke 'yan raka'a, akwai waɗanda su ba sa raka'a, tsayuwa da ruku'u da sujada kaɗai suke yi sun gama sallah. In ana tattaunawa da ku sai a rasa waye kai, a wani ɓangaren kake ma kai mai wannan tambayar. Ɗaya kenan. Saboda haka ba wanda ya ce maka ka halaka dan ka kama Ƙur'ani. Wannan magana shari kai kage kai, kuma ba za ka kai labari ba in ran da Allah zai tambaye ka. Abu na biyu, Ka ce wai an ce muku Ƙur'ani Kala Ƙato ne. Ba wanda ya faɗa muku haka. An faɗa muku Kala Ƙato don wannan kalmar daga ita ce take fita daga bakinku. Bukhari da Muslim su kuka sa wa suna ƙato da sauran marwaitan hadisai. Ku kuke faɗin haka, su kuma mutane suka yaba muku sunan. In ma baka san wannan asalin ba, to asalin magana kenan. Ba za ku ɗauki magana ƙato ba, ma'ana marwaitan hadisi su ne ƙarti, su ne kuke cewa don ku aibata hadisin kuke cewa ƙato ya ce. Shine mutane suka sa muku sunan dan maganar tana fitowa daga bakin ku, amma babu wanda ya ce muku wai Ƙur'ani ne Kala Ƙato. Ka ji tsoron Allah, ba ai zancen ba. Saboda haka dai ni wannan ita ce amsar da zan baka in dai magana ce ta gane wannan hadisin. To wannan shine bayanin da masanan hadisin suka yi. Na san kai a gurin kamar marwaitan hadisin ma ba su sha ba, balle wanda suka yi bayani akan hadisin. Ba lalle ka yadda ba, amma na yi wannan ne don wanda suka saurare ka wataƙila za su iya ruɗuwa. Wannan hadisi bai ci karo da Ƙur'ani ba ko kaɗan, kuma kai ba za ka iya gano daman ya ci karo da Ƙur'ani ba domin ba koyansa kai ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.